بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, waɗannan fuskoki masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Lahadi, 8 ga watan Zalqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shine daidai da 28 ga watan biyar kenan ko watan shida, shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci mai albarka, watan biyar ko watan biyar, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da yake wannan unguwa ta Rimin Keɓe ko. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin huwacewarsa ya nufi wannan zama ya kasance bayan dogon zango da aka ɗauka ana ta yunƙurin ya auku ya auku, amma kamar yadda muka sani, wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana jagoranci a zaman, ya sanya mana albarka a ciki, ya ba mu ikon faɗin abin da za mu amfanar da juna da shi baki ɗaya. Godiya ta biyu ga shugabancin Nisa'u Sunna na wannan local government baki ɗaya, Ungogo Local Government, ƙarƙashin jagorancin Malama Ruqayya Khalil Baji. Allah ya saka musu da alkhairi bisa wannan yunkuri da suka yi da kuma wannan zama da suka shirya. Allah ya sanya musu da ita da ɗaukacin abokan aikinta baki ɗaya, da kuma shugabanci na wannan masallaci bisa wannan dama da aka bayar da kuma sanya hannu da aka yi wurin shirye-shirye da ganin al'amuran sun tsaya daidai. Allah ya saka musu da alkhairi. Kai tsaye, saboda yanayi na lokaci kuma ga zaman namu kamar a ƙa'ida yana ɗan buƙatar lokaci, to amma dai ba a samu fara ba, yanzu ga shi har ƙarfe 5 ta ɗora. Don haka ba tare da wani dogon shimfiɗa ba za mu shiga cikin maudu'in da aka alƙawaranta cewa za a tattauna, darussa na tarbiyya daga cikin wasiyar Luqman alaihi salam ga ɗansa. A jin wannan, ina kyautata cewa galibi waɗanda suke zaune a nan za su so su san matun farko wane ne Luqman, mecece wasiyar da ya yi, sannan menene za a fa'idanta da shi daga cikin wannan wasiya. Abu na farko da ya kamata mu fara sani kafin shiga cikin abin kai tsaye, Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi domin yana ƙunshe da saƙo da yake na bautar Allah Maɗaukakin Sarki a cikinsa. Sannan cikin tsari ko kuma yanayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyar da Alƙur'ani, akwai kawo labarai da ƙissoshi na mutanen da suka gabata, ba don ɗebe kewa da raha ba, irin labarai da ake yin su ƙirƙirarru, ba don kawai mu ji mai farin ciki mai dariya abin farin ciki ba, ko kuma na damuwa kaɗai a damu a shuɗe, sai don a ɗauki darasi a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa tabbas a cikin labaransu, mutane al'ummu da suka gabata, akwai darasi, abin lura, abin ɗaukan izina, amma fa ba ga kowa ba, sai ga wa? Sai ga masu hankali. Shi sa sai na ga dacewa da sha'awa na cewa mu ɗauko irin wannan ƙasas da suke cin Alƙur'ani domin mu wa'azantu da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa na labari Da ya shafi wannan bawan Allah da ɗansa da suka gudanar ko ya gudanar da shi na zama na musamman tsakaninsa da ɗansa. Wannan mau'iza ko wannan wa'azi da Luqman ya yi wa ɗansa wata irin wasiya ce ko wani irin wa'azi ne wanda yake ƙunshe da hikimomi masu yawa a ciki. Wasiya ce ko wa'azi ne wanda yake ƙunshe da abin da ya shafi gyaran aƙida, wanda yake ƙunshe da ibada, wanda yake ƙunshe da mu'amala, wanda yake ƙunshe da kyawawan ɗabi'u. Luqman ya zamanto uba babban abin buga misali a ɓangare na abin da ya shafi tarbiyya, domin ya nuna misali ne yadda uba ya kamata ya sauke haƙƙin ɗansa. Sannan kuma ya buɗe mana wani misali na musamman da za mu ɗora rayuwarmu a kai tsakaninmu da 'ya'yayenmu gurin wa'azantar da su. Kai ba ma 'ya'yan iyayen kaɗai ba, har 'ya'yan. Domin Hausa suna wata magana suka ce wai in ka ji mai uba, ubansa yana mai faɗa, kai me za ka yi? Sai ka tsaye da kunnenka ka saurara, domin kai ma za ka ji abin da zai amfane ka. Da haka wasiyar Luqman kaɗai ba wai kaɗai iyaye ake cewa ga yanda za ku yi wa 'ya'yanku ba, su ma 'ya'yan ana ce musu ga abubuwan da ya kamata a ce kun lura kun ɗauka a ciki. To amma abin da ya sa khitab ɗin ya fi tafiya kan iyaye kai tsaye, saboda su ne masu jagoranci. Saboda su ne masu jagoranci na tarbiyya ta 'ya'yansu, a hannunsu alhakin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani ku tseratar da kawunanku da 'ya'yayanku daga wuta. Da haka iyaye su ne tubali na farko na inganta rayuwar ɗansu bisa abin da za su ɗora shi a kai na kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar tarbiyya bisa sahalewa ta Allah Maɗaukakin sarki. Da haka abu na farko da za mu fara magana a kan shi shine wane ne Luqman? Luqman suna ne ba ajaman suna, ma'ana ba suna ne na Larabawa ba, suna ne na ajamawa. Ba ajame ko ajami a yaren Larabci in an faɗe ta ana nufin duk wani wanda yake daga jinsin da ba na Balarabe ba. Kuma malamai da sun yi saɓani akan shin annabi ne ko ba annabi ba ne ba, kamar yadda malaman tafsiri suka tattauna akan haka. Ciki akwai al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, akwai al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil, sun kawo maganganu na malamai da madogararsu, amma zance mafi rinjaye shine ba annabi ba ne ba, amma bawa ne nagartacce daga cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ya azurta su da hikima. Wadda hikima in an ce hikima to tana tattaro abubuwa da dama. Mutum ya samu fahimta, ya samu ilimi, ya samu magana wadda Allah zai aza harshen shi kan faɗin abin da yake na daidai, ya yi ra'ayi wanda yake ingantacce nagartacce. Wannan mutum shine ake cewa ma'abocin waɗannan ɗabi'u da cewa ma'abocin hikima ne. Ya kasance alƙali ne a cikin Banu Isra'il, kamar yadda na faɗa malaman tafsiri sun hakaito haka ɗin. Kuma yana daga cikin sifofinsa da ake ambatawa gurin faɗan yanayinsa shine mutum ne shi yana daga cikin mafiya alkhairin mutane. Mutum ne mai taushin zuciya, mutum ne mai faɗar zance wanda yake na gaskiya, mutum ne mai amana, mai tsantseni, mai kamewa, mai hankali, wanda maganganunsa suke ƙunshe da nutsuwa da hangen nesa. Mutum ne wanda ba yi da yawan magana, mutum ne wanda kafin ya magantu sai ya tsananta tunani akan wannan abin da yake so ya yi magana akan shi. Mutum ne wanda yake an tabbatar da cewa ba a taɓa samun shi a yini yana bacci ba, ma'ana kullum cikin hidima yake da abin da yake zai amfane shi, baya kashe lokacin shi akan abin da ba haka ba. Mutum ne wanda yake duk wasu abubuwa waɗanda suke khawarimul muru'a, ma'ana wanda an ga ɗan adam yana aikata su za a ce kai wannan mutumin sai a hankali, ko wannan mutumin kawai ne, ba a taɓa hakaito cewa yana aikata irin wannan al'amari ba. Kuma ya yi aure, ya haifi ɗa, wanda wannan shi ne kamar misalin da yake a kai na wannan kissa da aka bayar tattaunawarsa tsakaninsa da ɗansa. An hakaito cewa 'ya'yansa da dama sun rasu, amma saboda tsananin haƙurinsa Da imani da ƙaddararsa, ba hakaito cewa yana yin kuka ko yana hanin na rashin 'ya'yansa ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da Imam Ibn Kathir ya hakaito akan ɗabi'unsa da yanayinsa a cikin Albidaya wan Nihaya. Aikin Luqman al-Hakim shine na farko dai shi mutum ne wanda yake asalinsa mutumin Habasha ne, kuma kafinta ne, kana najjaran, mutum ne wanda yake kafinta. Daga cikin kissoshinsa waɗanda suke na ɗaukar hankali da suke ƙara fito don ina mana wannan shi don mu gane wane ne shi tukunna, wanda cikin kissoshin da ake bayarwa akan Luqman alaihi salam shine cewa wata rana ubangidansa ya ce da shi, je ka yanko min tinkiya, idan ka yanka tinkiyan nan ka kawo min da mafiya daɗaɗar tsokoki a cikin wannan tinkiya. Da ya je yanka wannan tinkiya sai ya kawo mishi da zuciya da harshe. Sai ya ce, yanzu wannan da ka kawo min ba abin da ya kai su daɗi a cikin wannan tinkiya? Sai ya shiru. Sai ce mishi, to je ka yanka wata, in ka yanka ka kawo min kuma mafi munanar tsokoki a cikinta. Da ya je ya yanka wata tinkiyar sai ya zo sai ya kuma ɗauko harshe da zuciya ya kuma kawo mishi. Sai ce, ya haka, na ce ka kawo min mafi daɗaɗa ko mafi daɗi, ka kawo min harshe da zuciya. Na ce ka kawo min kuma mafi munin abu a cikin tsokokin da ke jikin wannan tunkiya, ka kawo min wannan. Sai yake ce mishi, babu abin da ya fi daɗi a jiki sama da waɗannan abubuwa guda biyu idan suka samu nagarta, kamar yadda ba abin da ya fi muni a jiki sama da waɗannan guda biyun idan ya kasance ba su samu nagarta ba. Kun ga wannan ai magana ce wadda take cike da hikima a cikinta. Wannan kissa Imam al-Qurtubi ya fitar da ita da Zamakhshari a Kashaf, duk sun kawo wannan kissa wadda take nuna hikima da wannan bawan Allah yake da ita. Kun ga a nan ya ba mu wani darasi na cewa da zuciya da harshe in suka daɗaɗa to sun fi komai a cikin gangar jiki da tsokokin da ke cikin jiki daɗaɗa, kamar yadda kuma in suka munana to sun fi komai. Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe mana ƙissar Luqman alaihi salam kamar yadda muka ji malama ta karanto mana ita kafin mu fara. Zaman zai tafi akan la'alla, saboda ina ga yanayin na lokaci zan riƙa tafiya da wasu daga cikin darussa. Da na so mu iya wasiyar daban, sai kuma mu dawo mu zo mu yi durus ɗin, amma zan shigar da wasu durus ɗin saboda yanayi na lokaci. In dama ta ba mu a ƙarshe sai mu talhisin wani irin darussa muka fita da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa wa laqad ataina luqmana al-hikmata anishkur lillah. Abinda Allah ya fara shimfiɗa da shi kenan, kawo wannan labari na Luqman da ɗansa da wa'azin da ya masa. Kun ga wannan sai ya ba mu koyarwar in kana so labari ya shiga to ka fara sanar da ma'abocin labarin nan waye wannan wanda kake ba da labarin a kansa. Allah ya ce wa laqad ataina Luqman al-hikma, kuma lallai haƙiƙa mun baiwa Luqman hikma. Anishkur lillah yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda yayi godiya akan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mishi, to fa ya gane cewa ba kowa ya godiyan nan ba, kansa yayi mawa. Domin in ya gode wa Allah ta hanyar amfani da wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya bashi cikin abin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya umarni, shi ya dace, shi ya samu ɗaukakar sha'ani, shi zai rayu rayuwa mai daɗi, shi zai samu kyakkyawan sakamako. Da haka in ka gode wa Allah kai da kyau da falalolin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, to ka yi wa kanka ne. Wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, Allah ya baki ji da gani kika tozarta shi, Allah ya baki lafiya kika tozarta ta, Allah ya azurta ki da miji kika ki mai biyayya, Allah ya baki 'ya'ya kika kiki musu tarbiyya, Allah ya baki damar da zaki yi karatu ki karu kika tozarta lokacin ki gurin kalle kalle da shirmace shirmace. Allah ya baki lafiya da ƙuruciya, ya baki lokaci, amma duk kika tafiyar da shi a banza, to ba kowa kika yi mawa ba, kin yi wa waye? Kanki. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, Allah ya ce fa inna Allah ghaniyun hamid. Allah madaukakin sarki ba yi da buƙatar wannan abun da in yayi, domin shi mawadaci ne, wadatar da ba wanda yake kaiwa kusa da shi ma ballantana yayi ya shi. Da haka Allah ya wadata da cewa sai ka yi mishi wannan, idan ka yi to ka yi mawa kanka ne, kamar yadda yake hamidun ne, godadde ne dama can abin godiya. Idan ke baki mishi ba, bayinsa suna nan wanda adadinsu ba zai kirgu ba, suna godiya a gare shi.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan mabuɗi domin mu gane waye Luqman. Kai ka ce ana so a gaya mana da aka ce mishi ya gode wa Allah, sai ya gode wa Allah ɗin akan wannan hikima, ni'imar hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi. Sai mu taho menene abin da Luqman ya yi mawa ɗansa na abin da ya shafi wasici ko wa'azin da ya yi mishi. Luqman a mataki na farko ya tafi akan abin da yake uslubi ne na wa'azi, ma'ana jan hankali da nuna wa mutum ɓangarori na alkhairi akan abin da ake kwaɗaitar da shi da ya yi, sannan kuma da jan kunne akan abubuwan da ake yi wa mutum ahir da kai yayi, tare da nuna tsoratarwa ko razanaswa akan abubuwa na sharri da suke cikin wannan abin da ake jan hankalin da shi. Ya yi amfani da salo wanda yake na tausasawa, wanda yake kunshe da rahama da jin kai, wanda zai sa ma'abocin sauraron wannan wa'azi ya samu tsoro akan abin da ake tsoratar da shi, ya samu kwaɗaituwa akan abin da ake kwaɗaitar da shi, ya kuma fahimci cewa lallai ana ƙaunar shi akan wannan wasici da ake mishi. Wannan wasiya ibara ce an ɗaya, biyu, uku, huɗu. Za mu riƙa tafiya tare da ku a lissafin wannan wasiya da Luqman al-Hakim alaihi salam ya yi mawa ɗansa. Wasiya ta farko da ya fara mishi, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu. Allah madaukakin sarki yake cewa tuna lokacin da Luqman yake cewa da ɗansa alhalin yana mishi wa'azi. Me ya ce da shi? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, domin shirka zalunci ne babba, zalunci ne mai girman gaske. Wannan ita ce ko wa'azi na farko ko nasiha ta farko da Luqman ya fara yi mawa ɗansa, kuma ita ce abu na farko da ya kamata duk wani mai tarbiyya ya mai da hankalinsa a kanta. Allah ya azarta ki da ‘ya ko ɗa ko ‘ya'ya, abu na farko da zaki mai da hankali gurin dasa musu shi a cikin zuciyarsu shine mai bauta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba, ba tare da yi mishi kini a cikin bauta ba. Tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin sarki abu ne da ba lokaci guda za a yi shi ba, ana ɗaukan shi ne mataki-mataki gwargwadon abin da hankalin yaro zai ansa, tun daga mataki na ƙuruciya har zuwa sanda zai girma, har zuwa sanda alƙalami zai hau kansa, har zuwa sanda zai zama cikakken mutum. Baka fasa yi wa ɗanka wasici akan abin da yake na alkhairi. Da haka mu ga muhimmancin wannan wasiya da Luqman ya fara da ita ta farko, ta abin da ya shafi tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi ne manufar samuwar ɗan adam ɗin baki ɗaya a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljam'a face dan me? Dan su bauta min. Akwai wani abu wanda ya kai wannan muhimmanci a rayuwar ɗan adam? Babu. Duk wani abu yana biyo bayan wannan ne, ta yanda idan mutum ya kauce wannan ta hanyar haɗa Allah da wani abu a cikin bauta, ko kuma ya ƙi bauta wa Allah ɗin kai tsaye, rayuwar shi ta zamanto hasara ce da taɓewa. Allah ya kiyashe mu. Da haka mu ga yadda Luqman ya ba wannan wasiya muhimmanci ta fuskoki kamar haka. Na farko, da ita ya fara. Duk abin da aka fara da shi yana nuna muhimmancin wannan al'amarin. Na biyu, mu ga yadda ya ja ɗansa a jiki ta hanyar amfani da lafazin ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kada kai shirka. Shirka babban laifi ce, shirka zalunci ce, balma ita ce mafi girman zalunci. Amfani da wannan salon na cewa ya bunayya, dole wannan ɗa zai ji shi na musamman ne, domin wasici ne da yake fitowa daga wanda yake a ƙaunarsa, sai ya ja hankalin shi. Sannan ya ƙara tabbatar da muhimmancinta da inna, adatu taukid, inna shirka, lallai. Duk abin da ko a Hausa ina jin aka ce lallai kaza, ana ƙara tabbatar da wannan abin, ana ƙara nuna muhimmancin shi. Sannan ga lam, inna shirka la zulmun azim, ita ma wannan adat taukid ce a cikin yare na Larabci. Sannan kuma ya ƙara zuwa da wani salo na nuna mishi illar wannan abin da ya hana shi.
Kun ga a nan sai mu fahimci a shi yaron kana hana shi abu, yana da kyau ka haɗa mishi da illar wannan abun ya fahimci me isa ake hana shi. Kada ki yi kaza kawai kullun awamir awamir, fito mai da illar, nuna mai gwargwadon abin da hankalin shi zai ansa na sako, saboda in ya gane illar zai fi kyamatar abin sama da kawai an hana ni ne. Da ya ce inna shirka la zulmun azim, zalunci ne babba. To waye yake so ya zalunci kansa? Babu. Kun ga ya haɗa mishi da bayanin da illar abin a cikin bayanin hanin da ya mishi. Da haka wasici na farko shine la tushrik billah, gyaruwar aqida, ikhlasi ga Allah madaukakin sarki, tsantsanta ibada ga Allah madaukakin sarki, rashin yin shirka ga Allah madaukakin sarki. Wasiya ta biyu, bayan ya ce inna shirka la zulmun azim, wa wasaina al-insana biwalidayhi, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah madaukakin sarki yake faɗa mana cewa abu na biyu da aka tafi kan shi, wasiya ta biyu shine bayan tsantsanta ibada ga Allah madaukakin sarki, to shine biyayya ga iyaye, kamar yadda wannan ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, da sauran wurare da Allah madaukakin sarki ya ambata biyayya ga iyaye, in ma dai su biyo bayan irin wannan tsari, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ma'ana Allah ya hukunta, yayi kira ga bayinsa, ya nuna musu wajabcin yi mishi biyayya da da'a da yi mishi bauta shi shi kadai, sannan kuma ya biyo baya da abin da ya shafi yi ma iyaye biyayya, ko kuma ya zamanto kawai an kirawo girman iyayen ne su su kadai. Da haka wannan dan a nuna maka muhimmancin da iyaye suke da shi da girman falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, wanda ba wai an bayar ba ne ba haka nan. Inda Allah ya so mutum zai wayi gari kawai ya danko ɗa ya zama nasa. In Allah ya so zai sunnanta rayuwar ɗan adam a haka, amma Allah ya sanya sunna ta ɗabi'ar ɗan adam shine ga wasu hanyoyi da za a bi a samu ɗa, kuma hanyoyin nan ba na sauƙi ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya buga wa ɗan adam misali don ya gane ga fa cikin dalilan da lallai ya kamata ka ga girman iyaye ka kyautata musu bayan umarni na Allah Maɗaukakin sarki. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyar shi ta ɗauke shi ɗauka na cikin ciki, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala, shiga tasku bayan shiga tasku, wahalhalu kashi da iri. Matakin da uwa take bi kafin ma a ce ɗa ya fito duniya, Allah ne kaɗai ya san sa. Yanzu a nan duk wadda take Allah ya zurta ta da muka ce ta ba da labari, wani abun ma ta manta, ya riga da ya wuce, amma lokacin da ake sha rubuta za a rubuta littafi episode episode daban-daban. Mataki na farko, uku na farko na goyon ciki wahalhalinsa daban, tsirfar shi daban. Uku ta biyu wahalhalinta daban, tsirfarta daban. Uku ta uku wahalhalinta daban, tsirfarta daban, kafin a zo magana ta abin da ya shafi haihuwa da wahalhalun da take a ƙunshi a cikinta. Kafin kuma a zo maganar renon ɗa, ɗan karan kansa ya zamo mutum, shi ma aiki ne. Da haka wahnan ala wahnin, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala da uwa take sha, sai Allah ya ambata wannan a matsayin dalili da ya kamata a ce lallai ‘ya'ya sun ɗauke shi a matsayin hujja mai ƙarfi da za ta ƙara ƙarfafa su akan abin da ya shafi yi ma wa iyayensu biyayya cikin abin da yake babu saɓon Allah Maɗaukakin sarki a ciki. Wannan uslubin da Luqman al-Hakim ya ba a nan gurin, za mu ɗauke shi akan cewa lallai uslubi ne wanda yake muhimmi. Tattaunawa da yara matasa wanda suka fara tasawa akan abin da yake mai taɓa zuciya kai tsaye. Ma'ana inda ya ce kai wa iyayenka biyayya kaɗai ya shiru shikenan, amma aka bi da tausasawa, aka tunatar da kai akan wani abu da ka gan shi ra'ayal aini, domin ko baka gani akan ka ba ana yi a lokacin ka kana gani na irin wahalhalun da uwa take sha, domin a ɗanyata zuciyarka, a raunana ta, a sa ka anshi abin da ake so ka karɓa. Haka ya kamata iyaye a riƙa yi wurin isarwa da yara saƙo na abin da ya shafi me ya kamata su yi. Ba kawai ki riƙa jin ni uwa bace ba, in na faɗa dole ya bi, Allah ya ban girman haƙƙi, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya Wani ya zo ya tambaye shi ya ce, waye ya fi cancanta da in kyautata mu'amala ta ko zamantakewa ta da shi? Manzo Allah ya ce uwa so uku, sannan ya ce uba, sannan ya ce na kusa da kai, na kusa da kai. Dan me isa ba zai ji ni ba da hankalinsa, na sa sha islamiyya? A'a, ba haka ba ne. Akwai yanayin da wani lokaci mutum yana buƙatar a buɗe murfin zuciyarsa domin ya anshi saƙon. Da haka kin tausasa mashi zuciya. Nan Luqman ya tuna mashi irin abubuwan da aka bi na irin wahalhalu da ake sha kafin ɗa ya zama cikakken mutum ɗin da za a yi mai wannan magana, don ya dawo cikin hankalinsa ya ƙara ganin girman iyayensa, sannan ya karɓi duk abin da zai ansa na abin da ya shafi saƙo. Kuma mu sani cewa wallahi matasa sukan anshi nasiha da jan hankali da umarni cikin tausasa lafazi da amfani da kalmomi waɗanda suke masu taɓa zuciya sama da amfani da kalmomi waɗanda suke kausasa, waɗanda kawai umarni ne zalla a cikinsu. Akwai lokacin da za a yi umarni zalla ɗin, amma kar ya zamanto shine mafi rinjaye. Koyaushe ya zamanto ana tausasa zuciya, domin ke fatan ki ɗan ya shiryu, ya gyaru, ya anshi wannan sako da kika gaya mishi. Don haka mu ga yanda Luqman yanzu ya yi ƙoƙarin ya dasa abin da yake na biyayya ne, wanda yana daga cikin manyan alaƙoƙi da ɗan adam ya kamata ya inganta su a rayuwa, na abin da ya shafi alaƙarsa da mutane waninsa da ya shafi iyaye. Kamar yadda a nan za mu ƙara fahimtar cewa nuna muhimmancin iyayen nan da aka yi da faɗan falalarsu yana daga cikin abin da ya kamata mu samu na fa'ida, yadda da alkhairin wani a kanmu. Ba wai iyaye kaɗai ba, al'i'tirafu bil jamil, ka yadda cewa wane ya maka alkhairi, wane ya taimaka min lokacin da nake da rauni, ya min kaza, ya min kaza, ka yadda ka ɗauki wannan dalili ne da zaka ga ƙimar shi da mutuncin shi a ciki. Kar ka zamanto cikin wanda in an maka alkhairi zaka zamanto ka bijire, ka butulce daga baya, kawai kuma sai a zo a samu abin da yake yankewar zumunci ko alaka a tsakani ta hanyar manta alkhairai da suka gifta a tsakani. Da haka wannan ita ce wasiya ta biyu da Luqman ya yi mawa ɗansa. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Baka gode min ba, Allah madaukakin sarki ya ce baka gode min ba akan wannan ni'imar, ka kuma gode wa iyayenka akan wannan wahalhalu naka da suka sha. Godiya ga Allah madaukakin sarki tana fitowa ne zahiri bayan gode mishi da harshe cikin amfani da ni'imarsa akan abin da yake neman yaddarsa ne, akan abin da yake umarninsa ne. Ita kuma godiya ga iyaye tana biyo baya ko tana zamantowa cikin kyautata musu da yi musu biyayya cikin abin da yake ba saɓon Allah maɗaukakin sarki ba ne ba. Da haka godiyar Allah maɗaukakin sarki mutlaka ce daga dukkanin abin da yake sunan shi neman yardar Allah, sa'ilin da ne godiya ga iyaye muƙayyada ce, tana da iyaka, domin a gaba sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka ja hankalinka, suka zo suke maka umarni akan abin da yake sabon Allah ne, shirka ga Allah ne, abin da baka san hukuncinsa ba cikin hukunce-hukunce na shari'a, wannan halal ne ko haram ne, to ka tabbatar da duk abin da zaka yi ɗin nan abin da Allah da manzansa suke so ne. Amma duk abin da yake sunan shi sabon Allah, ko iyaye sun yi umarni ba a yi musu biyayya a ciki, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yi mawa abin halitta biyayya a cikin abin da yake saban mahalicci ne. Da haka ba wai iyaye kadai ba, ko ma wane ne shi, duk abin da yake sunan shi sabo ne na Allah madaukakin sarki, to ba a yin biyayya a cikinsa ko da an yi umarni da shi. Kuma idan mutum bai yi ba, ba yi da laifi har a wurin Allah. Wanda wannan yana daga cikin fahimta da galibi Hausa mu muke da shi, na wai ko da kuskure ne abin da iyaye suka yi umarni da shi, sai a ce wai a yi saboda gudun bakin iyaye. Allah maɗaukakin sarki a irin wannan yanayin sai nuna kamar mun jahilci waye Allah. Allah ba yana amsa addu'ar bayi ba ne ba kaɗai ido rufe, duk abin da suka roƙa zai karɓa musu. Da Allah yana amsa duk abin da muka furta da mun wahala. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Da Allah yana amsa duk abin da muka roƙa, wallahi da mun wahala a rayuwa. Allah maɗaukakin sarki yana amsa addu'o'inmu ne bisa na farko cancantar addu'ar da amsa maka, Idan kuma addu'ar kana da haƙƙi da ka yi ta ta bin neman haƙƙi. Don haka iyaye ko da sun yi addu'a mummuna cikin abin da yake ba kai musu da'a kai ba bayan saɓon Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka da laifi ba. Da haka abu na biyu kenan a taƙaice akan abin da ya shafi biyayya ga iyaye da kuma hududin wannan biyayya din, ma'ana iyakokin da biyayya take a ciki. Kuma a nan sai mu ga wani darasi mai muhimmanci na cewa ke ma a matsayinki na uwa za ki iya zaunar da ɗanki ki ja hankalin shi, ki mashi nasiha akan ganin girman iyaye. Kar ki ɗauka wasu ne za su gaya mai girmanki, wasu ne za su gaya mai darajarki. A'a, uba a matsayinsa na uba zai nuna wa ɗansa hanya ta tsira. Daga cikin hanyar tsira shine biyayya a gare shi cikin abin da yake neman yardar Allah. Uwa ma a ɓangaren ta haka ne. Da haka za ku iya ke da mahaifin shi, shi ya ja hankalin shi akan yi wa mahaifiyarsa biyayya da jin kanta da tausayinta, kamar yadda ita kuma ta ja hankalin shi akan yi wa mahaifinsa biyayya da ganin girmansa da ganin darajarsa. Wannan yana daga cikin abin da mata da yawa yanzu yake kubce mana. Mukan sa yaya a cikin matsalolinmu na zamantakewarmu na yau da gobe akan abin da ya shafi tsakaninmu da mazajenmu, sai kaga yaro namiji ya taso ko mace ta raina mahaifinta, ta shiga kace-kace cikin rikicin da yake tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta, wanda wannan ba huruminta ba ne ba. Wasiya ta uku da Luqman ya yi ma wa ɗansa a cikin dai wannan aya, bayan ya gama wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, wanda shine cikon waccan wasiyar, kai mu'amalance su, ka zauna da su akan abin da yake ma'rufi ne, kyautatawa ne, kyautayi ne, ko da kuwa a cikin abin da suka yi maka umarnin sabon Allah ne, kar kai musu fito na fito, kai musu abin da yake cike da ladabi da mutuntawa. Wasiya ta uku, wattabi' sabila man anaba ilai, ka bi tafarki, ka bi hanya ta waɗanda suke masu komawa ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Hanya na wadda suka yadda da umarnin Allah shine umarnin da za su ɗauka a rayuwa. Hani da yi duka suna ɗauka ne daga abin da Allah da manzansa suka ce, to ka bi wannan hanya. Ma'ana wanda ya cancanta da cewa ka alaƙanta rayuwarka da shi shine wanda yake mai ɗa'a ne ga Allah, mai aikata ayyuka na ƙwarai. Domin wannan za ku kasance kuna ƙarfafa junanku ta hanyar yi wa juna umarni da abin da yake kyakkyawa da hani da mummuna. Kun ga a nan an so kenan ke ki zamanto jagora gurin zaɓawa ɗanki abokan mu'amala, ƙawaye, abokan harka ko abokan karatu ko na unguwa ko a dangi ko ma menene, ki zamanto kin yi wa ‘yarki ko ɗanki jagora gurin zaɓen mai abokin mu'amala. Kar ki bar shi sasakai, kina ganin kawai ke kina ta yi a gida, kina nuna mai daidai, kina tarbiyyantar da shi. A'a, in kin bar matsalar ƙawaye da abokanai za su yi miki illa, za su yi miki illa ba ta wasa ba, domin aboki yakan kwasa daga abokinsa ba tare da ya shirya ko ya ƙudura ba. Yau da gobe za a riƙa musayan ɗabi'u da musayan halaye. Da haka sai Luqman al-Hakim ya ba ma wa ɗansa wani ma'auni na musamman na ya tantance waɗanda za su yi mu'amala da su a matsayin abokai, cewa ma'aunin shine wanda ya bi tafarki na shiriya, wanda yake bin Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkanin abin da ya umarni a kai. Wannan shine wanda ya kamata ka haɗa hanya da shi. Wattabi' sabila man anaba ilai. Yaro matashi musamman wanda ya fara kaiwa shekaru na samartaka yakan ji cewa yanzu fa ya zama mutum, domin ya fara fita daga mataki wanda yake mai rauni, mataki wanda yake sai ya jingina a jikin masu tarbiyyantar da shi ta ɓangaren za a nuna mai ga abin da zai yi, ga abin da zai aikata, ga aikin da zai yi, ga kaza ba kaza. Lokacin da ya fara zamantowa matashi zai ga ya fara ‘yantuwa daga wannan sasari da aka saka mishi na ƙuruciya, na komai sai an sa mai baki, komai sai abin da aka ce mai. Yanzu yana ganin shi ma ya fara zama mutum, sai ya ga yana da damar da zai yi abokai. Abokan nan zai iya samun kusanci da su ma sama da yadda yake da shi da ke idan baki da gaske ba. Da haka sai Luqman ya ba ma wa ɗansa ma'auni na irin abokan da ya kamata ya mu'amalanta. Da haka in kina da ‘ya, ki yi ƙoƙarin ɗora mata tunani na musamman akan irin mutanen da ya kamata a ce ta riƙa mu'amala da su. In kina da ɗa, ki ja hankalinsa akan abokan da ya kamata ya riƙa mu'amala da su, ki ba su ma'aunin su da kansu su riƙa tantancewa. Kar kawai ki ce ba na son ƙawancenki da wance, ki daina zuwa gidansu.
Ki ta ƙoƙarin ki raba, ki ga ki ta fama, ki yi ki yi ki yi, abin ya gagara, saboda tun farko baki nuna musu ma'aunin ba. Tun farko a ka gani duk wanda yake mai kirki shi ake so a zauna tare da shi, saboda alkhairi idan ya zo ya samu sai kaga an samu alkhairi tare. Amma kuma idan ya zamanto mutumin banza ne, sai ya bata ka, sai ya kaza, sai ya kaza. Ki nuna mishi ɗabi'u na alkhairi ba tare da 'ya'yan gidan su wance ba su da tarbiyya, 'ya'yan gidan su a'a. In kika dasa mai ɗabi'u na gari a cikin zuciyarsa, to shi da kansa za ki ga ba kwa gani da Allah yaro wani lokaci in ya fahimci abu mummuna ne, in ya da sai ya ce wai wane yayi kaza, me yasa ya ga munin abin? Saboda an koya mishi, an gaya mai. To da haka ake goyawa ɗa ma'auni na cewa ga mutanen da ya kamata ya zauna da su, ga yanda zai iya zaɓe su, domin ko ba nan shi zai yi amfani da wannan ma'auni da kika bashi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, gare ni ne za ku dawo kuma in sanar da ku, in muku hisabi, in bijiran muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kun ga wannan an ƙara sa wa mutum wani abu na ya shiga taitayinsa cewa zai koma ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah zai bijiran mishi da abin da ya aikata a duniya. Wannan ita ce wasiya ta uku. Wasiya ta huɗu, Luqman al-Hakim ya ƙara komawa dai akan abin da ya shafi aƙida da kyautata ta saboda muhimmancinta. Ya ce ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya kai ɗan ɗana, kun ga yadda yake ƙara matso da ɗan nashi kusa, yake ƙara janyo shi jiki, yana sanar da shi waɗannan abubuwa. Ya ce innaha, haƙiƙa ka sani cewa tabbas ita wa kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan aiki, mummunan ɗabi'a, mummunan aiki, duk zai shiga cikin wannan, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Ka sani cewa duk abin da zaka aikata kyakkyawa ko mummuna, ko da kuwa ƙanƙantarsa ya kai da daidai ƙwayar komayya ne, saboda tsananin ƙanƙanta, fatakun fi sakhratin, a ɗora ta akan wani fallelan dutse, wani gunguman dutse, aw fi samawati, ko ta kasance a faɗin sammai, aw fil ardi, faɗin ƙasai. A ƙarshe me ya biha Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da ita. A nan an ƙara dasa me aƙida da jin muraqabatallahi azza wa jal, ya fasan ba inda zai shiga ya ɓuya, duk abin da zai yi zai koma zuwa ga Allah. A nan an ce thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To kar fa ka ɗauka da wasa, duk ƙanƙantar abin, ko a faɗin sammai ne aka wurga ƙwayar komayya me za a gani, faɗin ƙasai aka wulla ƙwayar komayya me za a gani, amma ya nuna wa ɗansa ya biha Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da wannan. Ku ga yadda ya cusa ma ɗan shi jin Allah Maɗaukakin sarki yana ganinsa kuma yana tare da shi a ko'ina. In Allah ya taimake ki kika sa wa ‘ya'yanki wannan aƙidar a zuciya, kin yi nasara. Hausawa sun ce in yau mu ne, gobe ba mu ba ne ba. In wata rana za a yi a gabanki, wata rana ba za a yi a gabanki ba. In yau kina raye, gobe ta iya yiwuwa ba kya raye. In ma a gida ne yanzu abubuwa na yaran nan na zamani masu wayo, wani abun a cikin gidan za a cinye shi baki san ma an yi ba. To amma in yaro ya samu kyakkyawar aƙida ta ce ba wai ina yi kaɗai ba ne dan mama da baba, Allah yana sama yana gani na, ba inda zan shiga in ɓuya face Allah Maɗaukakin sarki ya sani, kuma za a sanar da ni wannan abin. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, duk abin da ka jinkirta ko ka kusato da shi duka za a baka labarin shi ranar gobe kiyama. In yaro ya samu wannan aƙidar, shi kenan za ki samu sauƙi akan abubuwa da dama ta hanyar bin umarnin na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan ya tabbata a yau da gobe ana gani, wanda aka dasa ma wa tsoron Allah sai a tura shi can uwa duniya ya je ya yi aiki, ya yi karatu, ya komai, ya da tarbiyyarsa da mutuncinsa. Amma wanda bai samu wannan tagomashin a cikin zuciyarsa ba, yana yi ne ya shiryu, yana sa kaya mai kyau, yana yin sallah akan lokaci, yana kaza yana kaza, duk saboda umma da abba ko saboda baba da mama, da ya kauce sai ya ki sa ma wa ƴaƴanmu abin da yake na tsoron Allah Maɗaukakin sarki, jin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana a cikin zukatansu, su ji wannan. Kuma tun daga mataki na ƙuruciya ake sa ma wa yaro wannan abun, kowanne mataki da yanda ya dace a ce an saka shi. Lokacin da yaro yake ƙarami ana nuna mishi akwai Allah, Akwai mahalicci, shi ake bautawa. Zan yi kaza saboda Allah yana so, zan yi kaza saboda Allah yana so. Yaro ya ji son Allah. Kar ka fita, ni bana ganin kama in ma kayi bana nan, Allah yana kallon ka. Irin abin nan da da iyaye suke yi, sai a ce in ka tafi ana ganin kama abin da ka je kayo ɗin nan ko ba a sani ba ko kaza, Allah yana sama yana ganin ka. Kiga yaro ya nutsu yayi saboda an sa mishi wannan abin a zuciya. Kuma idan ya kawo mataki na samartaka, ma'ana ya fara kaiwa sinnul murahaka, yaro ya fara hankali, yana wannan baina baina tsakanin ita bata zamo yan mata, bai zamo saurayi cikakke ba, kuma bai bar ƙuruciya ba, a ƙara fito mai da abubuwan fili, kamar yadda kuma idan ya girma ya zama cikakken mutum, za a ƙarasa dasa mishi duk abin da ake so a dasa mishi na kyakkyawar aƙida. Wannan ita ce wasiya ta huɗu. Wasiya ta biyar sai ya tafi, ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsai da sallah. An tafi kuma ibadat. Kuna tafe da ni yanda wasiyan nan take kunshe da ɓangarori daban-daban. Yanzu nan kuma an tafi abin da ya shafi ibadat. Ya fara mishi da sallah a mabuɗi a ɓangaren ibada, saboda ita ce rukuni na farko bayan shahadatain, kuma mafiya muhimmancin al'amura akan abin da ya shafi ibada, saboda nauyin da take da shi da abin da ta kunsa na ma'anoni da tsarkake ibada da bawa zai yi ga Allah Maɗaukakin sarki da muhimmancinta. Shi sa bayan Luqman al-Hakim ya gaya wa ɗansa nasihohi waɗanda suke jan hankali akan tsarkake zuciya, gyara kai da gyara ɗabi'u, sai ka mushi abin da yake zai ci gaba da inganta wannan abin a zuciyar shi, shine samun kyakkyawar alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki. Bawa yakan samu alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin sallah, domin sila ce tsakanin bawa da mahaliccinsa. Kai ka ce wata ganawa ce ta musamman mutum ya shiga tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Kasancewar ta rukuni na musulunci da kasancewar ta mafiya soyuwar ayyuka, mafiya falalar ayyuka, muhimmancin sallah da darajarta da kimanta addini yana da abubuwa da dama da dama da dama, wanda wannan kaɗai ya ishe mu zama in muka ce za mu yi magana akan muhimmancin sallah da yanda ayoyi na Alkur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo akan abin da ya shafi muhimmancin sallah da matsayin da take da shi. Amma dai mun sani cewa tana daga cikin rukunan musulunci. Abu na farko da za a fara wa ɗan adam hisabi akan sa ranar gobe kiyama, nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a ɗan adam ɗin da in dai yana cikin hankalinsa sai ya yi. Duk rashin lafiyarsa idan zai iya tsaye ya yi, idan abin ya gagara ya a zaunen, abin ya gagara ya a kwancen, abin ya gagara ya ima'i. In ka shiga wani yanayi ka farfado, in bacci ne ka tashi ka yi, ba a ce ta wuce ba, shikenan ka ci asalansa. Kuma yin sallan nan da abin da yake na wajibanta da rukunanta da mustahabbanta da duk abin da ya kamata a nuna wa yaro, ya kamata lallai a nuna mishi muhimmancin sallah a aikace da kuma a wa'azance. A aikace yaro ya ga ke ma kina muhimmanta sallah. Ba za a kira sallah kina kallon series a bakin TV ki tashi ba. Ba za a kira sallah kina waya da ƙawayenki ko kina wasu hidindiminki sai sanda kika gama wasu ma su zo sai sun haɗa salloli guda kaza su rama su. Wannan kin nuna wa yaro cewa sallah ba ta da muhimmanci a gurinki. Amma in ya ga ke kina yi, ya fahimci haka, to shi ma zai taso yana ganin muhimmancin wannan sallah. Shi sa zaka ga wanda suka taso a gaban iyaye masu muhimmanta sallah, su ma haka ga zaka ga suna yi aikace. Akwai wata kissa da ake bayarwa na wata mata wai wadda lokacin kafin abubuwa na zamani su shigo, wai an yi tafiya, ana tafiya a sahara, wani tarin matafiya sai aka tsinci gawar wannan matar a cikin sahara, ta faɗi ta mutu, ɗanta kuma yana gefe yana ta kuka yana kai kawo. Da suka zo aka samu wannan gawar ba wannan baiwar Allah, sai aka ci to yanzu wannan gawa ya za a yi da ita? Mu san musulma ce ko ba musulma ba, mu yi mata sallah ne ko kuma mu ƙyale ta kawai a binne ta a haka? Ana cikin wannan tattaunawa da jinya za a yi, sai lokacin sallah yayi, sai suka zo aka yi kiran sallah, suka kabbara za su yi sallah su, sai suka ga wannan yaro ya zo yana bin su, yana dungurawa irin yadda yara suke yi idan suka ga iyayen suna sallah. Sai aka ce to wannan musulma ce, domin ga ɗanta ya nuna alama na cewa ya ga mahaifiyarsa tana yin sallah. Da haka haka ake so lallai mu ɗora 'ya'yanmu akan abin da yake ganin muhimmancin sallah ne. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da ya umarni akai, ba umarnin da ya kai na sallah na cewa a ɗora yara akan koya musu sallah tun suna shekara 7, in sun kai shekara 10 a dake su akan sallah. Ko akwai umarnin da yake haka? Babu.
Saboda muhimmancinta. Da haka mu daina sakaci akan ɗora 'ya'ya akan abin da ya shafi muhimmancin sallah. Wasiya ta gaba da ya mishi, ya bunayya aqimis salata, sai ya ce mishi wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Wannan ita ce wasiya ta shida. Ka yi umarni da kyakkyawa kuma ka yi hani da mummuna. Ma'ana bayan ya dasa ma ɗan shi dukkanin wasu tubala da za su ja shi zuwa ga aikata alkhairi da zai samu nagarta a rayuwarsa, to bai yarje wa ɗan shi cewa ya rayu da wannan alkhairin shi kaɗai ba, ya sadar da wannan alkhairin a cikin al'umma. Wannan yana daga cikin abin da mutum zai samu na fa'ida a rayuwarsa ta duniya. Isar da alkhairi ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana daga cikin abin da ya gadar wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alkhairin da suke kai. Allah madaukakin sarki ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun ga wani sababi da Allah ya gadar mana alkhairi na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi shine umarni da abin da yake na kyakkyawa da hani da mummuna. Umarni da kyakkyawa yana da fa'idoji daban-daban, baya ga ladan da zaka samu, baya ga wanda ya aiki da wannan abin da zaka kira shi zuwa gare shi, kai ma ka samu kwatankwacin ladansa kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Akwai kuma ka ɗora ɗan akan turba ta ƙarin ilimi da fahimtar addini. Duk wanda zai kira zuwa ga abu, lallai zai gudanar da bincike akan wannan abun, in dai zai yi wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka shar'anta kuma suka yi umarni, hanya da magabata na ƙwarai suka sunnanta. Dole ba zai zo ya yi da ka ya yi magana a cikin addini akan abin da bai da ilimi ba. Zai je ya bincika. Sanda yake bincikawa me yake yi? Ƙarawa kansa ilimi yake. Da haka kin aza yaro akan turba na yanda zai gyaru, ya isar da alkhairin ga waninsa, sannan kuma ya ƙarawa kansa fahimta ta sani akan abin da ya shafi addini. Bayan kuma ƙarin wata falalar ta cewa ya dasa ma wa ɗansa tahammul mas'uliyyar ijtima'iyya, ma na ɗaukar ragama na abin da ya shafi abin da yake damuwa ce ta al'umma, nauye-nauye na al'umma, ya ɗauki gabarar wannan abin ta hanyar ba wa al'umma gudunmowa akan kawo gyara da cetonta. Domin idan aka bar al'umma cikin barna, cikin bata, cikin aikata ba daidai ba, fitina idan ta zo har shi din za ta shafa. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Da haka da wannan yunkurin da za a yi na gyara al'umma, kin ga shi ma ya zamanto mai ba da wani tagomashi a cikin al'umma domin kare ta daga abin da yake bata ne ko hasara ne. Allah ya kiyashe mu. Da haka ya ce wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma asabaka. Ya bashi abin da yake shine gishirin isar da saƙon Allah. Umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, dole sai an jagorance shi da haƙuri, sai an gwama shi da haƙuri, sai an bi bayan shi da haƙuri. Tun farko mutum idan bai yi haƙuri ba, ba zai isar da saƙon Allah yadda yake so ba. Mu duba mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya ta da'awa tun daga farkon da'awar musulunci har zuwa da'awar ta kafu. Haƙurin da aka yi a Makka na jurar cutarwa ta kafirai, zalunci, fin ƙarfi, nuna cewa ba ku isa ba, yana ji yana gani ake tozarta sahabbansa da wanda suka yi imani da shi, ba irin shi ba ne haƙurin da kuma aka zo aka yi Madina, aka kaufa daula islamiyya. Shi ma wannan wani nau'i ne na haƙuri. Yanzu da su karan kansu muminan ma haƙuri ake yi, saboda wani zai maka wauta, wani zai maka ba daidai ba, wani zai kwaba maka magana, wani kaza, wani kaza. Da haka sai ya bashi mabuɗin al'amarin da shi ne za a samu nasara. Wasbir ala ma asabak, cewa lallai ya yi haƙuri akan abin da zai iya zamantowa ya riske shi a tafarkin wannan al'amari da ya sa a gaba. Inna zalika lamin azmin umur. Sani dai lallai yin haƙuri yana daga cikin muhimman al'amura da ya kamata a ce lallai ɗan adam ya siffanta da su cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Duba da tarin lada da haƙuri yake da shi, ɗaukakan matsayi da ma'abocin haƙuri yake da shi. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, da sauran ayoyi da dama waɗanda suke nuna muhimmancin haƙuri da kuma tagomashin da ma'abocin haƙuri yake samu. Da haka a nan sai mu fahimci Luqman al-Hakim ya kawo mana wani uslubi yanzu a nan gurin na musamman na abin da ya shafi Tarbiyya wanda malamai suke ce mishi uslubu ta'ziz, yanayi da za ka yi na ƙarfafa ɗanka akan wani abu da kake so ka kira shi zuwa akai. Bai ce mishi wasbir ala ma asabak, bai batta yi haka ba, sai ya ce inna zalika lamin azmil umur. Ka yi haƙuri akan abin da zai same ka, lallai wannan yana daga cikin mafiya muhimman al'amura da mutum zai iya samu kusanci ga Allah. Ya mai umarnin, sannan kuma ya haɗa mai da abin da zai ƙarfafe shi akan wannan umarnin. Dan haka in kin gaya wa yaro yi kaza yi kaza, sannan kuma ki gaya mai Allah yana son wannan abin, akwai wani lada na musamman da Allah ya tanada wa ma'abuta wannan abin da sauran abubuwan da zai ƙara sa ɗan adam ya kwaɗaitu ya himmatu akan wannan al'amari. Bayan ya gama yi wa ɗansa akan wasici akan abin da ya shafi ibada, akan abin da ya shafi kira da ga kyakkyawa da hani da mummuna da cewa haƙuri, duka wannan ibadu ne da mutum ko da zai aikata su da mutane, amma suna tafiya kai tsaye ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu kuma sai ya sauko akan abin da yake sunan shi mu'amalat, mu'amala da mutum zai yi da 'yan uwansa mutane. Ya ce wala tusa'ir khaddaka, kada ka karkatar da kanka, kada ka karkatar da kuncinka lokacin da mutane suke yi maka magana ko kuma in kana musu magana. Wanda wannan alama ce da take nuna cewa baka ɗauke su da muhimmanci ba, ka raina su. Suna magana kana ɗaɗɗauke kai, kana shan ƙanshi, irin abin nan da in irin kika ɗan haɗu da wata wadda an ɗan samu saɓani, kina so ki nuna mata ba ta da muhimmanci, tana magana sai ki ta babbasarwa ko ana ɗan ɗauke kai ana juya shi. To irin wannan ya ja hankalin ɗansa da cewa wala tusa'ir khaddaka linnasi, kada ka juya kanka ka kautar da shi ga mutane lokacin da suke maka magana, ka yi kamar baka ji su baka ɗauke kai, ko kuma su idan suna in kana musu magana ka riƙa nuna a wannan mu'amala ɗin ko yanayi a cikin magana. Domin asaru asalinsa a yaren larabci wai ciwo ne da yake samun raƙuma, wanda idan ya same su yakan taɓa wuyansu ne sai ya karkatan musu da kansu. A nan sai malamai suka ce ku ƙara ganin hikimar subhanallah Luqman al-Hakim gurin isarwa da ɗansa saƙo. Ya amfani da uslubi na kinaya, sakaya abu ta ɓangaren sai ya gani, domin ya gane cewa ga irin yanayin da ba a so ya yi ɗin. Sannan kuma kasancewar wannan abin ciwo ne a gurin raƙuma da suke aikatawa, sai ya gane cewa shi ma fa ciwo ne a gare shi idan ya zamanto yana irin wannan ɗabi'a. Ma'ana raina mutane da kautar da kai da nuna musu a aikace cewa ba su da wani muhimmanci ciwo ne, ba ɗabi'a ba ce ta ƙwarai. To da ya mai misali da raƙuman sai ya fito mai da abun fili don ya gane idan ya aikata wannan to yana cikin abin da yake na ciwo na ɗabi'a da ɗan adam zai siffanta da shi. Kun ga a nan gurin yayi amfani da uslubu tashbih, wanda yana daga cikin abubuwa da suke isar da saƙo kwatance, a ce kaza kwakwayya kaza ne. To bai yi mishi dogon bayani ba, kawai sai ya ce mishi wala tusa'ir khaddaka. Kun ga subhanallah taƙaice saƙo na alqur'ani da kuma hikimar da Allah madaukakin sarki ya azurta wannan bawa da shi. A gurguje saboda yanayi na lokaci za mu tafi wasiya ta tara wadda take a jere da wannan. Wala tusa'ir khaddaka linnasi, kada ka juya kanka ga mutane, ka kautar da kuncinka lokacin da suke magana. Wannan alama ce ta raini, alama ce ta cewa kai ma watakila kana da jiji da kai ko wani abu makamancin haka, amma bai ƙyale abun a haka ba saboda faɗin rai da wata ƙafafa. Sannan ya ƙara cewa inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah madaukakin sarki baya son duk wani bawa wanda yake mai taƙama mai alfahari. Duka wannan ayar idan muka kalle ta za mu ga gabaki ɗaya magana ake akan raina mutane, akan muhimmanta su, cewa kar ka raina su ka muhimmanta su, kar ka yi musu girman kai, kar ka musu alfahari, kar ka yi musu kafafa. Amma mu ga yanda ya isar mana, ya isar wa da ɗan nasa saƙo ta hanyar lafuzza daban-daban dan ya ja hankalinsa ta kowace fuska. Domin muhtal, malamai suka ce bambancin tsakanin muhtal da fakhur shine al-muhtal shine wanda yake ganin kansa bi ainil iftikhar, kai ni ɗin nan fa na musamman ne, ai ni Allah ya taimake ni, ni gidanmu kaza, ni babana wane, ni mahaifiyata wance, mu danginmu su kaza ne, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza. Ka riƙa jin kanka cewa kana kambama kanka. Wannan shine al-muhtal. Shi kuma fakhur shine mai kallon mutane a raine, kowa banza ne, kowa bai isa ba, kowa bai kai ba. Duka wannan a ƙarshe in aka tattara su me suke nunawa? Kada mutum ya yi girman kai, kada ya raina mutane, kada ya ƙi ganin darajar mutane. Da haka wannan shine saƙon da ya isar ma ɗansa a cikin wannan wasiya da za mu iya cewa ta takwas, wala tusa'ir khaddaka Linnasi. Sannan kuma ta tara, wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ya nuna mishi a ɓangaren magana ga yadda raini da girman kai da rashin ganin mutuncin mutane zai shiga. Sannan kuma ya zo mishi akan abin da ya shafi tafiya, ita ma ga yadda ake so ya yi. Kada ya zamanto mai girman kai, mai takama, kaga wani yana tafiya kamar ba daga ƙasa yake ba kuma gare ta zai koma. Ana wani tunƙaho, ana jiji da kai, ana mishi magana yana amsawa da ƙyar, ba amfani. Duka wannan munanan ɗabi'u ne da addinin musulunci bai koyar da su ba. Wasiya ta 10 sai ya zo bayan ya hana shi wancan, wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, sai ya koyar da shi to ga yanda ya kamata ka yi din. Kun ga wannan wani tsari ne shi ma a tarbiyyance. In ka hana mutum wani abu, to ka bashi badil, ka ka mishi abin da yake ya dace da nagarta da yin aiki na ƙwarai. Sai ce waqsid fi mashika, ka tsakaita lokacin da za ka yi tafiya, ka bi a sannu sannu, kada ya zamanto tafiya ka babu nutsuwa a ciki, babu kamun kai, kada kuma ka yi nawa wadda za ta nuna alama ta jin kai ko na abu, a ka tsakaita, domin ita al'ummar Annabi Muhammad al'umma ce wadda take ta tsaka tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, khairul umuri awsatuha. Mafi alkhairin abu shine ayyuka, shine abin da mutum zai yi a tsaka tsakiya. Don haka waqsid fi mashika, in za ka yi tafiya ki yi tafiya, ki nuna wa yarki tsari na tafiya da ya kamata ta riƙa yi, ba ta zamanto ballagaza ta bargazuzu ba, ta riƙa tafiya bazar bazar a layi, tana gudu tana kaza. Sannan kuma ba ta zamanto mai tafiya mai karairaya wadda take nuna yauƙi da yanga ga mace ba, ki nuna mata tsarin tafiya. Shi ma idan namiji ne, ki nuna mai abin da zai yi wanda yake ya dace da daidai da ɗabi'a nagartacciya ta yaro ko matashi ko ɗan adam wanda yake musulmi nagartacce. Nasiha ta 11 da ya waɗansa, sai ya kawo kuma abin da yake na magana ɗin, domin can da ya ce mishi wala tusa'ir khaddaka, kamar yadda na faɗa, malamai sun ce ko kana magana ko ana maka, kada ka yi wannan. To in ka kalle su, wane yanayi ya kamata kai magana? Waghdud min sautik, ka yi sauti wanda yake ka tsakaita shi gwargwadon buƙatar da ake da ita ta wannan sautin. Kada ka je ka riƙa mawa na gaba da kai magana cikin ɗaga sauti da rashin girmama su. A kai musu magana wadda take cike da mutuntawa da darajtawa. Ana so mutum ya zamanto yana magana da sauti na tsaka-tsakiya, ba mutum ya ta ihu. In mace ce, ki ga wata bata saba da yin ƙasa ƙasa, wata in dariya za ta yi tana ƙarshen masallacin ta, watakila muna nan sai mun ji ta saboda rashin nutsuwa. Ba a son haka. Ana so daidai da magana mu nuna wa 'ya'yanmu abin da za mu ɗora su a kai na ladubba na irin maganar da za a yi, sautin da za a yi amfani da shi gurin isar da saƙo, menene abin da ya kamata a ce an furta shi ko yanayin da ya kamata a kasance a kan shi. Sai ya ƙara damai da wancan uslubin da na ce muku na faɗa wa mutum illar abun da yake yi. Sai ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir, domin ya gaya mashi ɗaga murya ba alkhairi ba ne. Mafi munin sauti shine sautin jaki, yadda yake yin ihu ɗin nan yana ɗaga shi fiye da yadda ake buƙata, sai ya zamanto abin kyama. To yana nuna mishi kada ka yi irin wannan, domin kai haka ka yi kwaikwayo da wannan ɗabi'a ta jaki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu, ya fahimtar da mu. Wannan a taƙaice su ne nasihohi guda ɗaya ɗaya 11 da Luqman al-Hakim ya yi mawa ɗansa. Na tafi da darussa a ciki kaɗan kaɗan saboda na ji tsoron yanayi na a lokaci ɗin. Yanzu a gurguje zan faɗa mana wala Allah abubuwan da yake yi lallai ya kamata a ce mun wa'azantu da su, mun ɗauki darasi a kansu a cikin wannan wasiya ko nasiha da Luqman al-Hakim ya mawa ɗansa, tun daga farkon faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh qala Luqmanu libni wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, har zuwa ƙarshen shafin da yake inna ankara al-aswati la sautul hamid. Abu na farko, mu gane cewa hikima, in an ce wane mai hikima ne, wancan mai hikima ce, ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Kyauta ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa bayi, domin Allah ya ce walaqad ataina, ya ce haƙiƙa lallai mun ba wa Luqman al-hikma, mun ba wa Luqman hikima. Ashe Allah shine mai bayarwa. Ya rage da watakila ko su hanyoyi da ɗan adam yakan bi ya samu gwargwadon rabansa da Allah ya rubuta mishi na abin da ya shafi hikma, ta hanyar bibiyar nusus na shari'a, ma'ana ayoyi da hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Koyarwarsa, ɗabi'unsa, halayensa, yadda nagartattun mutane suka rayu, sai gwargwadon haka Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi akan wannan. Abu na biyu, muhimmancin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imomin da ya yi mawa bayinsa. Domin wannan za mu fahimta a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, anishkur lillah, muka ce da shi ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya. Da haka mutum ya kasance kullum cikin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imomin da ya masa wanda ba za su kirku ba, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ki tarbiyyantar da kanki akan godiya ga Allah, ki tarbiyyantar da 'ya'yanki akan godiya ga Allah. Kun waye gari lafiya, ba mara lafiya a cikin gidan nan, ba wanda ya kwana a asibiti, ba an samu abin da za a ci an kai baki, to alhamdulillah, mu gode wa Allah, yau Allah ya ba mu, wasu suna can ba su samu ba, wasu inda za su zauna ma ba su da shi, gudun hijira. Ki sa ma wa yaro jin cewa lallai Allah ya mishi ni'ima da falala a cikin zuciyarsa. Domin ita godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda malamai suke cewa, ni'ima idan ɗan adam ya bi bayanta da abin da yake godiya ga Allah, to sai ya samu tabbatuwar wannan ni'ima. Yayin da in mutum ya kafirce, sai wannan ni'imar ta tozarta, ta gushe daga gare shi. Shi yasa wasu malaman suke ce mata alhafizu wal jalibu, mai kiyayewa, mai karewa, ba wai kariya irin kariyar da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa ba kai tsaye, sai dai dalilin samun kariyar Allah ne ta in ka gode masa. Sannan wal jalibu, mai janyo wasu alkhairan ce ƙari, domin Allah ya ce wala in shakartum la'azi wa ta'azzana rabbukum la in shakartum la'azidannakum. Dan haka godiya ga Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin manyan abubuwan da za mu fa'idanta da shi. A cikin wannan kissa za mu ga akwai muhimmancin samun salo na abin da ya shafi tarbiyya da koyarwa. Ba so mutum ya zamanto cikin salo guda ɗaya kullum, ke kenan ke da 'ya'yanki tsoratarwa, razanarwa, faɗa, hayaniya. A'a, ana so ki samu uslubi daban-daban. Wata ran ki buga musu misali, wata ran ki tsoratar da su, wata ran ki kwaɗaitar da su, wata ran ki ja su a jiki, wata ran kaza, wata ran kaza. Ya zamanto kina nawwa'awa, ma'ana kina bin salo gurin abin da ya shafi yi musu tarbiyya. Muhimmancin janyo ɗa a jiki ta hanyar amfani da lafuzan da za su nuna mishi muhimmancinsa. A nan za mu ga ya bunayya, ya bunayya, ɗan ya san cewa shi ɗa ne, uban ma ya san ɗan ɗa ne, ko ya san ɗansa ne, amma yake ta maimaita kalmar ya bunayya domin ɗan ya samu sakewa da jin cewa wuri yake na musamman. Wannan yana cikin uslubi na da'awa da yake mai muhimmanci. Za mu ga annabawan Allah in suka tashi kiran mutanensu, ya qaumana, ya qaumi, ya kaza ya kaza. Mu ga Annabi Ibrahim lokacin da yake mawa mahaifinsa wa'azi, ya abati, ya abati, ya abati, a cikin suratu Maryam da Allah ya kaito mana yadda ya tattauna da mahaifinsa. Wannan yana daga cikin lafazin da zai tausasa zuciyar wanda ake kira. Nuna mana cewa shirka shine mafi girman laifi na sabo da bawa zai yi mawa Allah Maɗaukakin sarki, da kuma nuna lallai muhimmancin cewa a ja hankalin 'ya'ya akan kada su fada cikin shirka komi kankantarta. Muhimmancin jan hankalin 'ya'ya akan abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Ki dasa wa 'ya'yanki su yi miki biyayya, su ga girmanki, su ga mutuncinki. Wannan alhaki ne da yake kanki kafin su zama mutanen da za su kwakwaita haka ɗin a cikin ayyukansu, ta hanyar nuna musu alkhairin da ya gabata cikin abubuwan da aka yi musu, sannan kuma ta hanyar nuna musu wahalhalu da aka sha cikin abin da yake an yi gafin su kai munto sun kai wannan matsayi da suke kai. Shi yasa Allah ya nuna mana ba wani abin da za a yi mawa iyaye din a sakanta musu. Shi yasa ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Addu'a ce da zaka nima musu rahamar Allah madaukakin sarki, domin mu san cewa ba a biyan iyaye hidimar da suka yi ko wahalar da suka yi. A ciki akwai yanda uba ya kamata ya zamanto mai yawaita wa'azi, ko in ce iyaye su zamanto masu yawaita wa'azi ga 'ya'yayensu. Mu duba yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Ya a nan gurin duk mai jin larabci ya san ne fi'il ne mudari'i, ma'ana ba wai lokaci ɗaya tal aka yi ba, yi ake yi ake saboda so ake iyaye su zamanto akan wannan, nuna musu dukkanin wani abu wanda yake mai alkhairi ne da illarsa, da kuma da amfaninsa, da kuma abin da yake sharri ne da illarsa, domin su guje wannan. Muhimmancin sanya wa 'ya'ya kyakkyawar aƙida a cikin zuciyarsu ta jin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin su, yana jin su, yana tare da su, ta hanyar koda ba sa a tare da kai za su aikata ayyuka waɗanda suke na alkhairi.
Sanya ma yara aƙida a zuciya kyakkyawa na cewa duk abin da aka aikata Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi a kansa, ko kaɗan ne ko mai yawa ne. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Amfani da tsari ko yanayi na bayyana wa mutum saƙo wanda za su iso mishi da saƙon da ake so ya fahimta cikin sauƙi. Buga mai misali ya fito fili a nan da ya ce mishi in taku misqala habbatin min khardalin, ko da da ƙwayar komayya ce, ma'ana ya gane duk ƙanƙantar abu ake so a faɗa mishi. Da ya ce wala tusair khaddaka linnas, mun gane waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, duka an mai misali da abin da ya sani na abin da ya shafi zahiri. Nuna wa 'ya'ya muhimmancin sallah da girmanta ta yadda ya kamata lallai sallah ɗin take da shi, nuna wa yara haƙuri da rayuwa, muhimmancin kira da abin da yake na alkhairi da sauran abubuwa waɗanda suke masu tarin yawa wanda suke a cikin wannan wasiya ta Luqman al-Hakim, wanda lokaci ba zai ba da dama mai ta kiran su a ɗai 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 ba. Kun gani na yi ta sauri ma a ƙarshe saboda mu samu mu shigar da mafi yawan abin da damar lokaci ta bayar. Yanayi na lokaci dole a nan zan dakata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala tsarkaka, abin da na faɗa na daidai Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu da ni da ku baki ɗaya a cikin lada ya kuma ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da ni kuma ya ankarar da mu baki ɗaya wannan kuskure ɗin. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.